Ambaci ɗora dama akan hagu a ƙirji a sallah ba. Ko kuma hadisin Wa'il ibn Hujr, shi da ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wadu'u ko yayi qabdu. To nan sai mu zo mu ga, to wancan da ya ce shi bai gani ba ko kuma bai rawaita ba, shin rashin rawaitarsa yana gwada cewa babu abun? Hal adamun naqli yadullu ala adam? Dan ba a kawo abu ba sai zanto cewa babu shi. Idan ka duba cikin hadisin, kamar da za mu zo shi nan gaba kaɗan insha Allah, za ka ga ai ba wai wadu'u ko qabdu ne kaɗai bai ambata ba. Shikenan sauran abubuwa saboda bai ambata ba sai a ce babu su, ko kuma a ce su ba sunna ba ne ba. Wato wannan salo ne wanda yake ba na ilimi ba, saboda man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wa man sami'a hujjatun ala man lam yasma. Wanda ya kiyaye hujja ne akan wanda bai kiyaye ba, wanda ya ji hujja ne akan wanda bai ji ba. Yanzu ai ba abu guda ɗaya ba, Nana Aisha mata ga manzon Allah, wani lokaci ba wai ma maganar rawaituwar ba, takan ce manzon Allah bai yi kaza ba, amma sai ga ƙarshe mafiya yawan abin da ta tafi a kayin ba shine abin da malamai suke rinjayarwa ba, saboda suna ba ta uzuri cewa ko dai ba ta nan aka yi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika yin abin ba ne ba ya saka a bata sani ba. Wani abu ban sha'awa ba, wani lokaci sai ga ta rawaito abu ta kore, sannan kuma sai ga daga baya ta rawaito ta tabbatar. Yanzu na Aisha ta fahimtar sunnar walaha ba sunna bace ba, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya saninta bai yi ba, amma sai gashi kuma a wata ruwaya ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar walaha har raka'a biyu, a wata ruwaya duk daga Nana Aisha kuma raka'a uku. Saboda haka mu ɗauki wannan abu a matsayin ka'ida da za ta dinga sauwaƙe mana al'amura. Shi ilimi ko tabbatar da abu a musulunci, in kana so ka dace da daidai, ya zamto ka dinga shigan kowace matsala da sakakkiyar zuciya. Dan yanzu ina masallacin Gwallaga, masallacin na Izala, dan wata matsalar da Izala ta saba faɗa, shikenan idan zan tattauna ta sai in ta karkare kawai, maimakon a ce ina neman ina gaskiya take, sai ya zamto kawai a'a, ina nema wa abin da zai ba wa ƙungiyar da nake wa'azi a cikinta kariya. Kaga wannan kana gani ka san ɗoruwa ne akan son zuciya. Ba ka ganin Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani yanda ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ake tattaunawa, sai aka ce ga salo, ka ringa cewa wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin, cewa ce musu ko dai mu ko ku, wani na kan shiriya, wani kuma yana kan bata mabayyani. Kaga dai abu ne a fili wanda manzon Allah ke kan shiriya, su kuma su suke kan bata, amma saboda wato salo da kuma girmamawa da iya tattaunawa da bin abin da Allah ya ce abin za a tattauna da abokin tattaunawa, cewa wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sai aka ce wa inna aw iyyakum. Saboda hakan zai taimaka shi ya saki zuciyarsa ya gane cewa ba wai kawai manufar tattaunawar murƙushe shi ko kada shi ko cin nasara a kansa ba. To wani lokaci sai ya zamto cewa salon da zaka zo da shi shine zai saka a kasa fahimtar ka, ko kuma salon ka ya shine zai toshe mutane daga kan karɓan abin da kake kira akai ko da na gaskiya ne. Shi yasa kaga Alqur'ani a cikin Suratul Hashri Allah ya ja kunnen sahabban manzon Allah su zamto suna addu'ar cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Allah kada ka sanya mu zamto fitina ga waɗanda sun ka zamto kafirai. Ah, to me za mu zamto musu in ba mu zamto musu fitina ba, tunda dai sun riga sun saba ma Allah, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda malamai suka ce shine kada ya zamto cewa gabancinka ko wautarka ko wato taɓargazarka ya sa a kasa fahimtar musulunci saboda abin da kake yi. Wani zai ɗauka abin da kake yi ɗin nan shine musulunci. Da yawa daga cikin waɗanda ba su san musulunci da musulmai ba sun ɗauka cewa ayyukan musulmai shine musulunci, bayan kuma ayyukan da yawa daga cikin musulmai Ba shine musuluncin ba. A ba kwa gani ko cikin malamai yau ana ja in ja, kowa kuma da sunan malinta, to kuma kowa na karanta Alkur'ani, kowa na karanta sunna, yana so ya ce abin da yake kai shine daidai, wanda ke gwada cewa ashe wato gaskiya ba a cikin mazantukan mutane take ba, balle a cikin ayyukansu, ba a cikin abin da suke karantawa na littafin ba, ko ƙoƙarin kafa hujjarsu, ba a nan gaskiya take ba. Wanda mai hankali ya saka duk lokacin da kake yin addini, bayan kana ƙoƙarin neman ilimi da ƙoƙarin bin gaskiya da ɗora abinka ba a bisa san zuciya ba, kuma ka ringa yin addu'a kana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Yanzu ba kwa ganin wani abu ne wanda aka sa musulmi aƙalla kullum zai yi shi sama da sau 30, ya ringa addu'a yana cewa ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan ta waɗanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi da su, wala dallin, ko waɗanda suke batattu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gayya mai tafiya, shi da kansa yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah mai jujjuya zukata, ya Allah, ya Allah tabbatar da diga-digina zuciyata akan yi maka biyayya akan addinin naka. Saboda haka bayan Allah, duk wanda aka raba shi da addu'a akan komai, an raba shi da alheri mai yawa. Saboda haka mu ringa shiga saɓani da sakakkiyar zuciya, ko mu ringa ba wa su malaman da suka yi saɓanin uzuri. Dan kaji an ce maka wani malami gashi bai san wani hadisi ba, kai kana ganin ya za a ce bai san shi ba, bayan kai ma ka san shi, ka karanta a Bulugul Maram, ko ka karanta a Mutul Ahkam, ko ka karanta a wani littafi da na hannun kowa a yanzu. Dan uwa, wannan abin da yasa kake yin haka, ba ka san irin yanayin da suke karatu ba ne ba. A da can fa babu kamfanin buga littafai, duk ana maganar an fara buga littafi ne a maɗaba'a daga shekara 150 zuwa yanzu. Amma a da duk wani malam, duk wani littafi da malami ya mallaka, dole shine zai rubuta da hannunsa. Kuma in ya rubuta da hannunsa kaɗai, rubutawa baya sa ya mallaki littafin, sai ya karanta shi ga mai littafin, ko ya karanta shi akan a gurin wanda ya karanta daga mai littafin, sa'annan a sa hannu akan cewa wannan littafin da ya ke jingina wa malam wane gaskiya ne, idan to cewa akwai sa hannu akan wannan littafin. To dan uwana, yanzu aka ce ka rubuta littafi, wani in dai za a ce ka rubuta ko da arba'un hadis ne, sai ya ɗauki tsawon lokaci bai rubuta, balle ka rubuta Bukhari, balle Muslim, balle manya-manyan littafai irin su littafin Tarihu Dimashq na Ibnu Asakir, mujalladi kusan 80, dan uwana. Amma haka za ka ga malaman mu na daɗin, duk da ƙarancin wato lokacinsu, amma zai ga malami a littafi guda yana referring, yana maida kai, yana faɗa maka abin da ke cikin littafai 100, littafai 200, littafai kaza. Wani ma in kana karanta irin littafin Ibnu Hajar, Fathul Bari, yanda yake komar da kai zuwa ga wasu littafai da bayanai a littafi guda ma, sai ya ce ai akwai kwafi daban-daban daban, sai ce maka a nuskar Bukhari ta Kushmihani, a nuskar Bukhari ta Alhamawi, a nuskar Bukhari ta Karima, a nuskar Bukhari ta Zainab. Duk wani littafin Bukhari ya ji shi, ya karanta shi a hannun malamai daban-daban. Muna ganin yadda na ce mana muna ganin Abu Dawud, na manta muna karanta littafin Bukhari ne, yadda Imam Bukhari ke wasa da hadisi. Hadisi guda sai ya kawo shi ta hanyoyi daban-daban, ya kawo shi ta hanyar malamin sa wannan, ya kawo shi ta wancan hanyar malamin, ya ta juya shi, saboda yana gwada maka cewa akwai wadatar karatu, saboda bai fara karatun ba sai da ya nuna. To amma sai ga mutum wato yana ta dagewa, musamman a wannan zamani na Facebook, yana ta maganar jahilci, jahilci ne matsabar, amma kuma ƙaramin sani, in ji malam Bahaushe yake cewa, kokumi ne. Yana daga cikin matsaloli masu ciwo, rigingimu akan wannan matsala ta alqabd. Dan wata matsala ce wacce asali fa wato yanda ya kamata a yi saɓanin tsakaninmu ne da 'yan Shi'a. Su 'yan Shi'a a addininsu na Shi'anci su ne suke da fahimtar cewa duk wanda ya yi sallarsa hannunsa a sake ba shi da sallah. Yana daga cikin abubuwa masu ɓata sallah a Shi'anci yin sallah a hannu a mai da ƙabdu kai.
Duk wanda ya sallah hannunsa mai yayi kawo a shi'anci ba shi da sallah, kamar wanda ya magana a cikin sallah ne. To me yasa zaka zo ka ringa wato cika baki kana ta kare wani abin da ke wato in za a tattauna a ilimance ba za ka je ba, za ka je ko ina ba. Kana tona wa kanka asiri a matsayin wanda bai san ina aka dosa ba. Abin takaici ne. Saboda haka ya kamata mutane su ringa girmama kansu. Wato a matsayin na ɗan ƙaramin almajiri, yana daga cikin abin da ke tsorata ni, ko zan yi wata magana sai in ja birki in na ga cewa yanzu bayan shekara 100 ko 50 in na mutu, in na ta shirme haka za a ringa bujurowa wa mutane irin shirbishin da na yi. Shi yasa wallahi nake wato jin tsoron kada Allah ya sa na faɗi abin da zan zo ne da na sani da me a kansa. Dole mutane ka dinga ɗauka kanka mutunci, mutunci kanka, mutuncin iyalanka. Yanzu kun ga a zamanin da malamai idan suka girma, suka manyanta, suka fara wato rudani irin na tsufa, to ƴaƴansu sukan kama su su hana su karantarwa ne. Wasu ma idan suka ga babansu ya dage zai ci gaba da karantarwa amma ya fara cakuɗa zantuka, sukan kama har littafinsa su ƙona. Sai ya zamto cewa a bar shi da waɗanda suka rawaci hadisi daga gare shi a lokacin da yake lafiyarsa ƙalau, ya zamto cewa sun karɓi hadisinsa mai kyau, saboda yanzu aka bar shi yanzu nan zai ringa tufka da warwara. Saboda haka sai cakuɗa abubuwan, ƙarshe ma kawai a ce kai wannan ya cika shirgici, ya cika shirbici, ya cika hautsini, kawai ma a sa shi a cikin bu'afa. Domin ajma'a jumhuru a'immatul athar wal fiqh fi qabul naqil al khabar bi an yakuna dabitan mu'tadila ay yaqidan wa lam yakun mughaffala yahfazu in haddasa hifdan yahwi kitabahu in kana minhu yarwi. A cikin jerin gwanan waɗannan baituka da Imam al-Iraqi a cikin Alfiya ya faɗa, yake magana akan cewa yaya ake gane wani da'ifi da wanda ba da'ifi ba. Yake cewa duk mutumin da kurakuransa wato suka yawaita, ko aya ce aka ga kana yawan jin Alkur'ani kana yin rudani, yanzu sai ka ga malamai sun buga maka stamp. Yanzu akwai wani marwaci ko gaba kaɗan hadisi na biyu ma shine ya rawaita, shikenan. Na san Abu Dawud yana yawan rawaitar hadisin sa Usman ibn Abi Shayba, dan gidan Abu Bakar, kanin Abu Bakar ibn Abi Shayba, kan ɗan gidan malamai ne. Akwai Usman ibn Abi Shayba, akwai Muhammad ibn Abi Shayba, akwai Abu Bakar ibn Abi Shayba. In ki duba tarjamarsa a cikin Taqrib Tahdhib, Hafiz ibn Hajar yake cewa siqatun lahu awham tukullima fihi bisabab alquran. Thiqa ya ce malami ne wanda ke abin dogaro, amma dai kawai na ɗan rudani da yawa. Me ya saka? Saboda an rawaito in ya je karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a surat Yusuf, waja'ala siqayata fi rahli akhihi, sai na karanta waja'ala siqayata fi rijli akhihi. Wannan kaɗai yasa aka soke shi. Amma yanzu sai ga mutum na bankaura bankaura yayin da larabci ba iya karantawa da yake ba, hadisin baya ja iya. Yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke sun cika duniya da rudani da hayaniya, in za ka samu wani ɗalibi ƙwararre ɗan haya Islam da ce kai wannan ba, saboda wani in yayi magana ba shi ba ya yin abin da ke daidai a larabci. To ya za a yi kai malamin gaskiya ne amma a ce jan larabci ba ka iya ba, ba ka iya jan aya ba? Kawai ya zamto cewa tasaddara litadrisi kullu muhawwisin balidin yusamma bil faqih al mudarrisi laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Cewa tasaddara litadrisi kullu muhawwisin, kowane gala-gala muhawwis wanda ke rudadde da bugagge kawai shirbici, shi ma ya hau mambari ya riƙe a littafi, shi ma wani mai karantarwa ne. Balidi kuma in ka bar shi, wato haƙiƙaninsa wato ya yi balidi ne, marar fahimta ne, mutum da wanda yake ba zakakuri ba. Shi kuma harkar ilimi in har kana so ka yi fice, dole ka san ya kake. Ko dai in kai ma asali ba zakakuri ba ne ba, wato yi ƙoƙari da jajircewa kamar da kanka zakakuri.
Ita ƙwaƙwalwa kamar kantana ne, ana iya janta ta mai ta jawo, ana iya horar da ita ta mai da horo. Ni na san wani mutumi a nan garin, yana da cikin waɗanda suka sha wahala wajen haddace Alƙur'ani. Ya sha wahala, Alƙur'ani ya haƙƙi haddatuwa, amma bayan ya matsa ya matsa, yana daga cikin fitattun makarantar Alƙur'ani yanzu a nan gari. Baridin ke sa Imam al-Jurjani, Jurjani, ibn al-Jurjani, a cikin littafin At-Ta'lim al-Muta'allim, a cikin littafin.